Sauraro, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka, wanda a yau shirin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka zai dira a sansani na kofin zakarin nahiyar Turai. A yau za a buɗe filin wasa da misalin ƙarfe 6 saura kwata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic za ta kai ziyara gidan Dinamo Zagreb, yayin da Girona za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sai wasanni da za a buga da misalin ƙarfe 9 na dare. Atalanta za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Bayer Leverkusen da Inter Milan, yayin da Brest za ta fafata da PSV. Club Brugge za ta kece ni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. Aston Villa ita ma za ta kai ziyara gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, yayin da Salzburg za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar za ta kece reni ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Sai wasannin da za a buga a gobe Laraba. Za a buɗe wasa da misalin ƙarfe 6:45, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Slovan Bratislava. Sai Lille za ta kece reni da Sturm Graz, yayin da AC Milan za ta fafata da Crvena. Arsenal kuwa za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, yayin da Bologna za ta kai ziyara gidan Benfica. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta kece reni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Feyenoord da Sparta Prague, yayin da Manchester City ita ma za ta kai ziyara gidan Juventus. Stuttgart za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young Boys. Dai cikin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka za ku ji cewa 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Real Madrid guda shida aka zaɓa a cikin fitattun 'yan wasa 11 da FIFA Pro ta fitar ta shekarar 2024. Cikin 'yan wasan sun hada da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ya koma Spaniya a bana daga Paris Saint-Germain, sai dai babu ɗan wasa Lionel Messi da Cristiano Ronaldo, har ma da ɗan wasa Mohamed Salah a cikinsu. An zaɓo 'yan wasan ne bayan auna ƙwazon da suka yi daga 21 ga watan Agusta na shekarar 2023 zuwa 14 ga watan Yunin shekarar 2024. Haka kuma sai ɗan wasa ya taka rawar gani a manyan wasa sama da 30 kafin ya samu damar shiga cikin fitattun. Manchester City tana da 'yan wasa huɗu, daga ciki sun hada da ɗan wasa Erling Haaland, Kevin De Bruyne da Ederson da kuma ɗan wasan da ya lashe Ballon d'Or, Rodri. Wannan shine karon farko da Messi baya cikin fitattu 11 a ƙwallon ƙafa a duniya tun bayan shekarar 2006. Kyaftin ɗin Argentina mai taka leda a Inter Miami ya yi kaka 17 a jere yana shiga jerin fitattun 'yan wasa 11 na duniya. Ronaldo ya shiga fitattun 'yan ƙwallo 11 sau 16, wanda bai samu shiga na shekarar 2023 ba. Haka kuma ɗan wasa Salah, duk da rawar da yake takawa a tamola da cin ƙwallaye. Messi da Ronaldo su ne da ke buga tamola a wajen nahiyar Turai, inda ɗan Argentina ke wasa a Amurka, shi kuwa na Portugal ke wasa a ƙasar Saudiya. 'Yan wasa 11 da aka zaɓa na duniya sun haɗa da mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sai masu tsaron baya wanda ya haɗa da Dani Carvajal, Rudiger da kuma ɗan wasa Van Dijk. Masu buga tsakiya sun haɗa da Jude Bellingham, ɗan wasa Kroos da kuma Kevin De Bruyne da Rodri. Sai 'yan wasa masu zura ƙwallaye a raga wanda suka hada da ɗan wasa Kylian Mbappe, Vini Jr da kuma ɗan wasa Erling Haaland. A dai cikin sharshin labaran wasannin jaridar Inda Ranka za ku ji cewa tsohon ɗan wasan Manchester United ya jingine takalmansa. Nani ya sanar da yin ritaya daga taka leda a matakin ƙwararren ɗan wasa mai shekara 38. Tsohon ɗan wasan Manchester United ya rataye takalmansa a kulob ɗin Estrela Amadora da ke garinsu. Ɗan ƙasar Portugal ya buga tamola a babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Turkiya da Spaniya da Italiya da Australia har ma da gasar Amurka. Sir Alex Ferguson ne ya ɗauko Nani a shekarar 2007 daga Sporting ta ƙasar Portugal. An kuma sanar da magoya bayan United sayan ɗan ƙwallon tare da ɗan wasa Anderson a ranar. Nani ya Bayar da gudunmawar da United ta lashe gasar Premier League sau huɗu. Ya taka rawar gani da ƙungiyar da ta ɗauki kofin zakarun nahiyar Turai a shekarar 2008. Ya kuma lashe Community Shield a wasan da United ta doke Manchester City a shekarar 2011, kuma shi ne ya zira ƙwallo a wasan. Haka kuma ya taka rawar da ta kai Manchester United ta ɗauki League Cup biyu da kuma FIFA Club World Cup a shekarar 2008. Nani ya bar Old Trafford zuwa Fenerbahce a shekarar 2015. Ya buga wa ƙungiyoyi 10 ta maula a kaka 19 da ya yi a matakin ƙwararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa. A kakar shekarar 2024 zuwa 25, Nani ya saka hannu kan yarjejeniya a Estrela Amadora ta ƙasar Portugal. To dai kada ku manta, shirin labaran wasannin jaridar Inda Ranka kuke saurara, inda kai tsaye za mu leƙa ɓangaren cinikayya da hada-hadar 'yan wasa. Ɗan wasan Ingila Cole Palmer mai shekaru 22 ya ja hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid saboda rawar da yake takawa a Chelsea. Tama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham za ta matsa ƙaimi wajen farautar ɗan wasan Brighton Evan Ferguson mai shekaru 20 a watan Janairu. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United har ma da Barcelona na farautar sayan ɗan wasan Canada na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille Jonathan David mai shekaru 24. Ita ma Manchester City ta shirya gabatar da tayi kan ɗan wasan gaba na Norway Oscar Bobb mai shekaru 21 ko kuma ɗan wasan gaba James McAtee mai shekara 22, yayin da suke kuma ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan Bayer Leverkusen Florian Wirtz mai shekaru 21. Kocin Manchester United Ruben Amorim ka iya rabuwa da ɗan wasan tsakiya ɗan ƙasar Denmark Christian Eriksen da ɗan wasa Antony mai shekara 24 domin samun kuɗaɗen shiga daga ƙungiyar. Liverpool na fatan shan gaban ƙungiyoyin Turai a cikin ɗan wasan Bologna Sam Beukema mai shekaru 26. Ɗan wasan Motherwell a Scotland Lennon Miller mai shekaru 18 ya kasance wanda Liverpool ke hari kan fam miliyan 8. Mai buga Everton Beto ɗan shekara 26 na iya komawa Italiya a watan Janairu, inda Torino na nuna zawarcin kan ɗan wasan daga Guinea-Bissau. Ɗan wasan Atalanta Ademola Lookman daga Najeriya mai shekaru 27 na son komawa Ingila a daidai lokacin da ƙungiyoyin Premier ke nuna zawarcin ɗan wasan. Chelsea za ta iya ba da ɗan wasanta na Ingila Omari Kellyman aro a watan Janairu. Graham Potter ya shirya karɓar aiki a West Ham a ƙarshen kaka. Manchester United za ta fuskanci Arsenal a kan cinikin Luis Campos daga Paris Saint-Germain. Sauraro, iya abin da za mu iya kawo muku kenan daga shirin labaran wasannin jaridar Inda Ranka. Haka zalika kuna damar bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, TikTok, hamma da Instagram, ko kuma a shafinmu na www.indaranka.com. Haka zalika za ku iya kallon mu kai tsaye a YouTube channel na Inda Ranka TV. Sunana Umar Ibrahim Hotoro nake cewa ku ci gaba da kasancewa da jaridar Inda Ranka.